Bal ma wani lokaci suna haɗa su da Allah subhanahu wata'ala, sukan kai su akan wani matsayi wanda a ce akwai gulubi, akwai wuce iyaka. Allah ya ce misalin su kamathalil Ankabut, kamar misalin giza-giza ne. Ai mun san giza-gizo wanda ittakhazat baitan, wanda yake ruban gida, ko ya zo ya yi gida, ya saka gida. Amma wa inna auhana albuyuti, mahi kaskancin gidaje, labaitul Ankabut, shine gidan gizo-gizo. Zai zo ya yi gidan, amma ba shiga cikin gidan. Gidan bai mai amfani, bai kare shi daga ruwa, bai kare shi daga iska, bai kare shi daga rana, bai mai amfanin komi. Irin yadda muka san gida, idan aka yi gida ana yin shi ne domin ya kare ka daga sanyi, ya kare ka daga ruwa, ya kare ka daga iska, ya kare ka dukkan wani abu wanda zai iya cutar da kai idan ba cikin gida kake ba. To dan wannan ake yin gida. To amma shi gidan gizo-gizo ana yin shi amma la yanfa. Ga gida yayi, ai ya gina gidan, amma la yanfa'uhu, gidan ba zai amfane shi ba. Wannan shine misalin masu bautar wani Allah wanda ba Allah ba, waɗanda suke riƙar waɗansu abin bauta tun daga annabawa, ka taho salihan bayi, ka taho waliyai ɗin, ka taho dukkan wani da za a gani wanda mutane suka riƙe su a yau abubuwan bauta. Allah subhanahu wata'ala ya ce, da sun sani, to da ba su kasance sun bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba. Domin taɓewa da asara da rashin samun amfani, sai ma nemo ko kuma jawo rashin amfani shine bautar wani Allah wanda ba Allah ba. Wannan bautar wani Allah wanda ba Allah ba, ya ‘yan uwa musulmi, yana ɗaukar dukkan wani da aka bauta ma. La malakun muqarrab, wala nabiyyun mursal, wala wali, wala shehi, wala jin, wala duk wani da aka bauta ma kuma bayan Allah, bautar shi ba za ta amfani ka ba. Bautan masu bauta musu ba za ta amfani su ba. Shine abin da Allah subhanahu ta'ala yake nufi nan, shine sai ya buga mana misali. Ko kamar yadda Laraba suke cewa da buga misali ne abubuwa suke bayyana. To nan Allah subhanahu ta'ala banda adilla na naƙaliya, to kuma sai Allah yake kawo mu da dalili a hankalce. Allah subhanahu ta'ala ya ce law kanu ya alamun, da dai sun kasance sun sani, da ba su bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba. Annan ya ƴan uwa, akwai shubha so da yawa da ƴan bid'a suke bugawa anan. Idan aka karanta irin waɗannan ayoyin sai ce a ai waɗannan ayoyin sun sabka ne ga gumaka. Yaya ne za a yi ku dinga buga misali da su gare mu? Sai ka ce i aikin ku yayi kama da na masu bautar gumaka ɗin. Masu bautar gumaka menene suke gumaka ɗin? Menene suke musu? Bauta suke musu, ibada suke musu. To menene inda kuka yi kamanceceniya, kuma kuna bauta ma waɗannan salihan bayin, kuna bauta ma waɗannan waliyan, kuna bauta ma waɗannan shehunan, shine ya kamantar da ku. Ma'ana kuna irin aikin da suke yi. Nan bi ghaddin nazar ga wane ne aka yi, in dai ba Allah bane ka bauta ma, to da kai da wanda ya bauta ma gumki da wanda ke bauta kabarin annabi duk matsayinsu guda. Ko kun fahimta? Ba bambanci ce a ai mu wannan annabawa ne muka bauta ma, ai waɗannan salihai ne muka bauta ma. A wannan hujjan na gabanin kuma sun kawo ta. Ko Allah subhanahu ta'ala ya nuna musu a'a, ai waɗannan da kuke kira koma bayan Allah ba za su karɓa muku ba. Ko da kun kira su ba za su karɓa ba. Ashe anan wannan aya ba tana tsayawa ba ne ga mushrikan da suka bauta ma gumki kawai. Ana fahimta? Mushrikan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wannan ayoyin suka sabka a kansu, su ne mutanen Makka. Ai a zamaninsu su ma ba wai gumakan kawai suke bauta ma ba, suna bauta ma gumaka kuma suna bautan mala'iku, ko ba ka ba? Suna bautar aljannu. Domin a wancan zamanin duk wani gumki da ake bauta ma, to za ka samu ƙalƙashin shi akwai wani shaidani, akwai wani aljanin da ake bauta ma. Wannan in ka karanta tarihi zai nuna maka haka. Gumaka waɗanda ke da kwai irin su Lata, irin su Uzza, irin su Manata, kowane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi galaba ga Makka, ai ya tura waɗanda za su je su rosa waɗannan gumaka ɗin, ko ba haka ba? Kowane gumki da aka je a ƙarƙashin shi akwai wani shaidani a wurin, akwai wata shaidaniya a wurin, wata aljana wadda ita ce ake bauta ma. Shaidan ne ya ja mutane akan abota musu. Ashe a nan duk lokacin da ake karanta ayoyin waɗanda suka yi shirka, kada ka ce a'a ai mu ba ɗaya muke da su ba, mu muna bautar annabawa ne ko kuma muna bautar waliyai ne. Da kai da su ɗaya ne. Ai me yasa suke bauta masu? Ai su ma mutanen Makka da aka cewa suka yi ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ai mu ba ko me yasa muke bauta musu ba sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah, domin su ba su laifi, ba su komi, mu kuma muna da laifi. Haka kuma kuke faɗa cewa waɗannan shehunan, waɗannan waliyan suna da karama, ko ba haka ba? Sannan kuma ya ‘yan uwa, duka ka bi ayoyin da Allah ta'ala yake zargin waɗannan, Allah Maɗaukaki yana ambatan irin nau'in bautar da suke musu ta hanyar neman taimakonsu, ta hanyar kiransu, ta hanyar neman agajinsu. Haka ne ko ba haka ba? Su ma masu bautar gumaka, masu bautar ƙabarruka a yau haka ne suke yi. Su je suna kiran waɗannan koma bayan Allah, suna neman agaji, suna neman su hidda su daga cikin wani tsanani da suka shiga, ko kuma suna da wani neman biyan buƙata, to waɗannan shehunan su yi masu. Saboda mi? Suna cewa ai su dauɗa gare su, amma su waɗannan salihan bayi ne. To shine Allah subhanahu wataala ya game su ga baki ɗaya, da masu bautar gumakan, da masu bautar aljannin, da masu bautar wane ne, da masu bautar waliyai, da wane ne, duka Allah subhanahu wataala ya game su cewa waɗannan waɗanda kuke kira min dunillahi la yasma'u du'a'akum, ba su jin roƙon da kuke musu, ba su. Ka kaddara, domin akan samu aiki na shedannu, ko da ka je kaddara ka je a wurin kabari na wani malami ko na wani waliyi ko wani shehi, kai magana ka ji an karɓa ma, wallahi shedan ne karɓa ma, dan ya ƙara durbiyar da kai. Domin Allah ba zai faɗi magana ba ta zamanto ba haka ba. Allah subhanahu wataala cewa menene? In tasma'u in tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
إن تدعوا
In kun kira su ba su jin kiran naku, walau sami'u, kuma koda sun ji, mastajabu lakum, ba za su karɓa muku ba.
ما استجابوا.
Haka waɗanda suke bautar gumaka da ku waɗanda ku yi bautar wani Allah wanda ba Allah ba, duka haka. Ai Allah game sai hada masu bautar mala'iku, ko suka ce ai mala'iku ɗiyan Allah ne mata, da haka suke kamun ƙafa da su. Allah maɗauki ya ce duk ba haka ba ne. Ana fahimta? Domin a nan so da yawa za ka ji malamansu ‘yan bid'a idan aka kawo waɗannan ayoyin akan buga misali ko akan yi bayanin cewa bautar ƙabarruka, bautar shehunai bai dace ba. In aka waɗannan ayoyin ce ai ayoyin sun sabka ne ga gumaka, ga masu bautar gumaka. Menene yasa masu bautar gumaka Allah ya kira su aka haka? Saboda gumakan suna gumaka ne? A saboda sun sasi abokanan tarayya ga Allah. Ana fahimta? Yanda kuke kiran su, su ma yanda kuke kiran waɗannan masu matattu da ke cikin kabarruka ko abin da ya kama da wannan, su ma nan ne Allah Maɗaukaki ya turke su. Ko ba ka ba? Wani na iya ce ma to ai mu annabi ne muke kira, annabawa ne muke kira, me yasa Allah subhanahu wataala ya kafirta waɗanda suke bautar Annabi Isa alaihi salatu wassalam?
Annabi Isa ba annabi bane? Annabi ne, bal ma yana daga cikin manyan annabawa, yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Me yasa Allah subhanahu wataala ya kafirtar da Yahudawa? Saboda sun ce Uzairu dan Allah ne, suna bauta mashi, suna kamun kafa da shi. Ashe ya ƴan uwa musulmi, ayoyin Alqur'ani al'ibratu bi umumin lafzi ne. A'a, ba a tsayawa a kalli cewa umumin lafazin wane ne sanadiyar sabka aye, kenan duk wani da ya aiki irin na shi ma ya shiga. Allah sa an gane. Shine al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abinda ake lura da shi lafazin alqur'ani, mi alqur'ani yace, amma bai takaituwa ga waɗanda kansu ne wannan aya ta sabka. Allah subhanahu wataala sa an gane. To shine Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah, lalle Allah ya alamu ma yad'una min dunihi, ya san abin da kuke kira koma bayan Allah. Ai inna Allah ya alamu ma yad'una min dunihi min shay. Lalle Allah subhanahu wataala ya san waɗanda kuke kira koma bayan Allah ba su mallaka komi, ba su iya yin komi. Wa huwal azizul hakim, shi Allah shine mabuwayi kuma mai hikima a cikin al'amarinsa. To sai Allah ta'ala ce wa tilkal amsalu, waɗannan misalan nadribu halin nas, muna buga waɗannan misalan ne a cikin alƙur'ani dan mi? Amma wa ma ya'qiluha illa al-alimun, ba kowa ke fahimta ba sai masana, su kaɗai ke gane ire-iren waɗannan misalan. Ashe ya ƴan uwa, idan ya zamanto za ka riƙi wani koma bayan Allah, ka nemi agaji a wurinsa, ka yi wane ne, ka yi wane ne, ko da ka ga biyan bukata, to istidraji istidraji ne Allah yake ma, ta lalace mai kamar saki. Ba wanda ke tarayya da Allah cin haƙoƙin Allah. Duk wanda zaka kira shi ma bawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka idan ka tashi kai tsaye ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Magana cewa sai ka yi kamun ƙafa, Allah bai sa wani tsakanin bayi da shi ba. Ai a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, shin ubangijinmu kusa yake mu daga sauti ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce musu a'a, ubangijinku kusa yake, yana jin kiran mai kiransa. Allah ta'ala ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina, inji Allah, suka tambaye ka game da ni. Me yasa? Domin shi manzo Allah shine jakadin Allah zuwa bayi, shi ke kawo mu sako daga Allah zuwa gare mu mu bayi na Allah subhanahu ta'ala. Sai Allah ta'ala ce mai in bayina suka tambaye ka game da ni, to ka gaya musu fa inni qaribun, kusa nake, su roƙe ni kawai. Ujibu da'awata da'i iza da'ani, ina karɓa kiran mai kira yayin da ya kira ni. Abinda kawai ke gare ku, falyastajibu li, ku nemi karɓawa ta kawai. Na daga cikin dalilin da zai sa Allah karɓa muku, wal yu'minu bi, ku yi imani da ni, la'allahum yarshudun, tabbas za ku shirga hanya wadda take madaidaiciya. Allah maɗaukaki ka sa mu fahimta. To shine Imam Ibn Kasir yace hadha masalun darabahu Allah ta'ala lil mushrikina, wannan misali ne da Allah ya buga ga mushrikai fittikhazihimul alihata min dunillah, game da riƙar waɗansu alloli koma bayan Allah. Yarjuna nasrahum, suna fatan samun nasara su, wai su ba su nasara. Wa rizqahum, suna nan suna sauraron wai su arzuta su. Wa yatamassakuna bihim fi shada'idi, suna riko da su lokacin da aka shiga cikin halin tsanani. Madadin su riƙi Allah su koma ma Allah, wai sai su riƙi wani koma bayan Allah. Ana fahimta? To shine Allah ya buga mun misali, fahum fi zalika, su a cikin haka din ka baitul ankabuti ne, kamar gidan giza-giza ne, fi da'afihi, game da rauninsa, wa wahanihi, da wulaƙantarsa. Falaisa fi aidi ha'ula'i menene min alihatihim illa kaman yatamassaku bi baitul ankabut. Ai waɗancan bai kasance ba a wajen waɗannan da suke bauta ma koma bayan Allah na waɗannan allolin, illa kaman yatamassaku bi baitul ankabut, sai kamar wanda zai riƙi gidan ankabut ne, ko kuma kamar riƙon shi gizo-gizo ga gidan shi, wanda bai amfaninsa, bai kare mai komi.
Haka ne ko ba haka ba? Da haka Allah Maɗaukaki sai ya buga mana wannan misali. Kadiba lokacin da gizo-gizo zai zo ya yi wannan saƙai kuma yana waje, ko ba haka ba? In ruwa suka zo sai dai sai sha kashin ruwa, ko? Amma shi gidan ba zai amfani shi ba. To shine Allah subhanahu ta'ala ya buga mana misali a nan game da riƙon wani koma bayan Allah, kowane ne kau ka'inan mankana. Ka riƙi wani kana mai irin ibadar da ake ma Allah, ka riƙi wani kana ɗaukan nau'o'i daga cikin anwa'ul ibada wanda Allah kaɗai ake ma, sai ka kai mashi, sai ka yi mashi, saboda cewa wai yana da karama. Yana ai duk karaman mai karama ba za ta maida shi Allah ba, duk karaman mai karama ba zai zamanto tsara Allah ba, duk karaman mai karama to ba zai zamanto ba ana ɗauka haƙƙin Allah a bashi, bai iya ɗauka shi. Haƙƙin Allah na Allah ne, ba wani daga cikin halittu da yake iya ɗaukarsa. Ka ɗauka daga cikin annabawa, ka ɗauka daga cikin manzanni, ka ɗauka ga salihan bayi, ba wani daga cikin mala'iku da zai iya ɗauka irin nauyin Allah subhanahu wa ta'ala, da zai iya ɗauka sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da kau a sunaye ne, ko da a wani yanayi sifa ta zo, to ta Allah daban, ta ɗan adam daban, siffar Allah daban, ta halittarsa daban. To shine a nan Allah Maɗaukaki ya buga wannan misali. Imam Ibn Kasir ya ce fa innahu la yujdi anhu shay'an, domin bai samun komi ga wannan gidan. Falau amilu ay falau alimu hadha hal, da sun san wannan halin, lamattakhazu min dunillahi awliya'a, da barsiki ba su riƙi waɗansu koma bayan Allah ba, su ne waliyansu. Ma'ana da ba su riƙi wasu koma bayan Allah ba alloli, da ba su yi wannan ba. Wa hadha bi khilafil muslimil mu'min, sabanin musulmi mai imani, qalbuhu lillah, zuciyarsa na ga Allah. Wa huwa ma'a zalika yuhsinu al-amala fi ittiba'i shar'i, kuma duk da wannan yana mai ƙoƙarin ya kyautata aiki game da bin shari'a Allah. Fa innahu mutamassikun bil urwatil wusqa, shi musulmi mai imani yana riko da igiyar Allah subhanahu wata'ala wadda take mai ƙarhi, wadda lam fisama laha, ba ta cirewa, li quwwatiha, saboda ƙarfinta, wa sabatiha, da tabbatatta. Summa qala ta'ala mutawa'idan liman abada gairuhu, sannan sai Allah ya faɗa yana mai alƙawalin azaba game da duk wanda ya bauta ma wani Allah wanda ba Allah ba, aw ashraka bihi, ko yayi shirka da Allah. Annahu ta'ala ya alamu ma hum alaihim min al-a'mali, ya sani Allah wa ta'ala ya sani abin da suke akan sa na aiki, ya san abin da suke yi na samu Allah kishiyoyi, na sami Allah abokanan tarayya. Wa ya alamu ma yushrikuna bihi min al-andad, kuma Allah ya san abin da suke samu Allah na tarayya na kishiyoyi. Wa yujazihim, Allah zai saka musu da wannan wasfahum, da dukkan abin da suka aikata. Innahu hakimun alim, lalle shi Allah hakimun ne, gwani ne, alimun kuma masani ne. To shine sai Allah ta'ala ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas, waɗannan misalan muna buga su ne linnas ga mutane, wa ma ya'qiluha, amma ba kowa ke fahimtar ta ba, illal alimun, sai masana. Ai wa ma yafahamuha, ba kowa ke fahimtar irin wannan misalin ba, wa yatadabbaruha, ya tsaya ya lura da ita, illar rasikuna fil ilmi, sai waɗanda suke masu zurfi a cikin ilimi, almutadalliuna minhu, waɗanda suka lalleka a cikin ilimi. Ya zo daga Amr bin Murra kale ce ma marartu bi ayatin min kitabillah, ya ce ba zan wuce wata aya ba daga cikin ayoyin Allah, la a'rifuha, wadda ban gane ta ba, illa ahzanani, ya ce face sai na samu damuwa, sai na samu bakin ciki. Yace saboda mi? Li'anni sami'tu Allah yaqulu, domin ni na ji Allah maɗaukaki yana cewa wa tilkal amsalu, waɗannan misalan nadribu halin nasi, muna buga ta ga mutane dan su yi mi, dan su gane. To amma wa ma yaqiluha, ba kowa ke fahimtar ta ba, domin wa ma yaqiluha, ba kowa ke hankalta ta ba, ai wa ma yafhamuha, Ba kowa ke fahimtar ta ba. Me yasa aka zo da hankali nan? Domin da hankali ne ake fahimta. Da hankali ne ake fahimta. Ana fahimta? Shi hankali shi ke fahimta abu ya gane shi, to kuma sannan sai ya ba zuciya sai ta aji. Ita zuciya sai ta san abin, in zuciya ta san abin sannan sai ta ba ƙwaƙwalwa, to can ne wurin tara abubuwa kuma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kenan ya ce, ai Allah ya gai wannan, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas. Ai Allah ya ce muna buga waɗannan misalan ne, ai wa tilkal amsalu, waɗannan misalan da kake gani da kake karantawa a cikin littafin Allah, nadribuha lin-nas, ai muna buga ta ne ga mutane, amma wa ma ya'qiluha, ba kowa ke fahimta ta ba, illal alimun, sai ma'abuta ilimi. Wannan shine in ka buga ma mutumin da Allah ya fahimtar da shi kai tsaye sai gane, amma wanda Allah bai shirye da shi ba, ka dinga kawo mai ire-iren waɗannan misalan ayoyin suna da yawa cikin Qur'ani masu nuna ba abautar wani Allah wanda ba Allah ba, wallahi da sai kasa ganewa, ba zai fahimta ba, sai da ita maka jayayya na cewa ai ayoyin sun sauka ne akan masu bautar gumaka. To kai waye baka dama na cewa kai an yarda ka bauta ma wanda ba gumkin ba? Sannan idan ka ɗauki wanda ke kwance cikin kabari, bambanta mana shi da gumki, ka bambanta su.
Gaskiya.
Yanda gumki baya iya tashi, haka shi ma baya iya tashi. Haka ne ko? Yanda gumki bai iya juyawa, haka shi ma baya iya juyawa. Da sauran duk wani abu da ka sani, yanda ba zai iya yin wani amfani ba, to haka shi ma wannan gumkin ba zai iya ba. Kenan da wannan da wannan duka sawa. Ana fahimta? Allah ka fahimtar da mu. To wannan shine matsala, yana daga cikin babban matsala da take kawo rashin fahimta tsakanin ahlus sunna da 'yan bid'a, tsakanin ahlus sunna da kuma 'yan ɗariƙun sufaye, domin su wannan ibada ce a wurinsu, wani abu ne wanda suke ga ake neman kusanci da shi zuwa ga Allah. Ku kuma ahlus sunna kun ce a'a, wannan abin shirka ne. To da haka sai ce ana mushrinkantar da mutane, ana kafirtar da mutane. To ku bar aikata kafircin, ku ga in aka kafirta ku. Sannan kuma duk wanda ya aikata aikin kafirci, ko mahaihinka ne kake so ka bashi kariya, ba ka iya bashi kariya, ba ya karuwa. Ana fahimta? Kenan ayyukan kafircin ya kamata a bari. Ba wani da ya cancanta a je wurin kabarinsa a yi ɗauka, a je wurin kabarinsa ana koke-koke, ana neman mahita wurinsa, ba ya iyawa, ba aikinsa ba ne. Allah ne kaɗai za ka je ka samu damuwa ka roƙe shi ya karɓa ma. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa amman yujibul mutarra iza da'ahu. Wane ne wanda yake amsa ma bawa wanda ya shiga cikin kunci, ya shiga cikin damuwa, ta mai daren kure kamar yadda Bahaushe yake cewa. Wa yakshifu su'a, ya yaye ma mutum damuwar da yake ciki. Wa yaj'alakum khulafa al-ard, sannan Allah ya sa ku mamaya a bayan ƙasa, ma'ana ku zamanto khalifofin Allah. Sai Allah ce shin a ilahun ma Allah, a ilahun ma Allah, akwai wasu alloli tare da Allah wanda za su iya yin wannan? Babu. Da haka kenan baya halitta ya ƴan uwa ka riƙi wani irin riƙon da ake yi ma Allah, kaga shi ma yana iya yin aikin Allah subhanahu wa ta'ala. Aikin Allah nashi ne shi kadai, la sharika lahu fi mulkihi wa la sharika lahu fi asma'ihi wa la sharika lahu fi sifatihi wa la sharika lahu fi af'alihi tabaraka wa ta'ala. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce khalaqallahu samawati wal arda.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allahu akbar.
أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayanin nuna cancanta shi da shi ne ya cancanta a bauta ma. Allah ce khalaqallahu samawati wal ard bil haqq. Allah shine ya halicci sammai da ƙasai bil haqq, da gaskiya.
Allah ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan halittar sama da ƙasa, la'ayatan lil mu'minin, ai la'ayatan lil mu'minina, akwai aya ga masu imani wanda take nuna duk mai imani, duk mai rabon shari'a, to zai gane lalle Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ya cancanta abauta ma. Allah tabaraka wata'ala ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, ai ka karanta abin da aka maka wahayi ya Rasulullah, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minal kitabi, na littafi shine alqur'ani. Sannan kuma wa aqimis salata, ka tsaida sallah. Inna salata, lalle ita sallah, tanha anil fahsha'i wal munkari, tana hani daga dukkan aikin alfasha, tana hani daga dukkan wani abin ki. Wala zikrullahi akbar, kuma ka sani lalle ambatan Allah a cikin sallah akbaru, shi yahi girma, kamar yadda ya zo ɗaya daga cikin tafsiran malamai, wallahu ya alamu ma tasna'un, kuma Allah yana yi ta sanin abin da kuke aikatawa. Imam Ibn Kasir ya ce ya ƙulu ta'ala mukhbiran an ƙudrati al'azima, Allah yana ba mu labari game da ƙudurarsa mai girma, annahu khalaqa samawati wal arda bil haqq, lalle shine ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai, ya'ani la ala wajhil abas wal la'ibi, Allah bai halicce su ba dan a bisa mi huska ta wasa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan da kansa a cikin littafin Allah, ma khalaqna samawati wal ardi menene wa ma bainahuma ba illa bil haqq, ko wani wuri ya ce batila, bai halice su dan banna ba. Wa ma khalaqnakum abathan, Allah ya ce ba mu halice su dan wasa ba, a'a, Allah ya halice su ne dan abauta mashi subhanahu wa ta'ala. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce litujza kullu nafsin bima tas'a, ai suratu abin nan ko, ai Allah subhanahu wa ta'ala yayi wannan ne dan mi? A'a, dan ya sakan kama kowa da abin da ya aikata. Ma'ana Allah ya halicci duniya ne domin mu zo mu rayu a cikinta, mu bauta ma Allah Maɗaukaki, a ga waye imani wa an bai imani ba. A ƙarshe ranar alkiyama Allah ta'ala ya sakan kama kowa da abin da ya aikata. Haka a suratul Najm ya ce liyajziyal ladzina asa'u bima amilu, dan Allah ya saka ma wanda suka munana da mummuna. Wa yajzi allazina ahsanu bil husna, Allah ya sakan kama wanda suka kyautata da kyakkyawa. Wannan shine ƙarshen yinin alkiyama, shine abin da za a samu a yinin alkiyama. Yana daga cikin hikimar Allah nabi sa duniya da lahira. Duniya idan an yi abin da aka yi, to akwai ranar ƙarshe, akwai ranar alkiyama, akwai ranar ɗaukar kwansa, ita ce ranar alkiyama, a saka ma kowa da abin da ya aikata. Idan da ba haka ba ne, da babu alkiyama, ai da rayuwar ba ta yi riba ba. Da kawai shi kenan, ina kai ka san wannan rayuwar tamu ta duniya tana nuna ma tabbas akwai wata rayuwa ta daban. To in ba haka ba, menene Allah Maɗaukaki, wace hikima ce Allah zai ce wannan abin alkhairi ne, wannan abin sharri ne, domin a ƙarshe a ga wane ne zai ci jarabawa, wane ne zai yi imani, wane ne shi kuma zai kafirce. Allah ya saka mai da abin da ya aikata. In an ce kawai haka ne, me zai sa a haramta ma wannan? Allah ya ce wannan abin haramun ne, kuma shikenan ba komi. A? An ce wannan abin haramun ne, wannan halak ne, kuma kamar yadda ya tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hujubatin naru menene bishahawat, an sha makance wuta da abubuwan da zuciya take so, da abin da rai take so, abubuwa wanda ake ganin na morewa ne, amma a hakikani ba morewa ba ce. Saboda diyan da ka more, diyan da to a ƙarshe akwai ranar ƙindillanci ko shine yake cewa wa hujubatin jannatu bil makare, ita kuma aljanna sai aka gewaye ta da abubuwan ki wanda rai ba ta so, sai ka keta su, ka danne zuciyarka sannan ka shiga aljanna. Ashe akwai wani abu ba yiwuwa a nan duniya gashi wannan ya aikata kaza, wannan shi ya ki aikatawa, ba dan ba ya iyawa ba, ba dan ba ya so ba, ba dan ba ya kamna ba, a'a ya bari ne saboda tsoron Allah, saboda ranar alkiyama Ranar sakamako, ko ba haka ba?
Tabbas.
Na'am. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan sama da ƙasa Allah ya halicce su ne don mi? Don gaskiya, don abauta ma Allah shi kaɗai, domin a ƙarshe Allah ya sakamako. Allah ya sakan kama kowa da abin da ya aikata.
Amin.
Wanda ya aikata alkhairi ya ga alkhairi, wanda ya aikata sharri ya ga sharri. Kuma in ba haka ba, ya a nan gidan duniya ka cuci mutum, ka cusa mai damuwa da bakin ciki, kuma shi kenan ba wani abu. A akwai ranar tagabun, ranar tona asiri, yau matubular sara'ir, ranar bakin ciki, ranar damuwa. Allah ka raba mu da tashin hankali da bakin ciki na alkiyama. A'a, duk wanda ya kuskura ya cusa ma wani bakin ciki a nan gidan duniya, ya cutar da shi, to akwai ranar da Allah Maɗaukaki zai sa shi ya murna. Akwai ranar alkiyama. Wasu abubuwan ma tun daga nan duniya Allah na maidawa, wasu abubuwan tun daga nan duniya sai Allah ya ɗauki fansa, wani kuma sai a bar mutum sai an je alkiyama. Ko ba haka ba? Allah ka ba mu kariya. To shine Imam Ibn Kasir ya ce, sai Allah ce inna fi zalika la'ayatan lil mu'minin, lalle a cikin wannan akwai aya ga masu imani. Ai la dalalatan wadiha ala annahu ta'ala mutafarridun bil khalqi wat tadabburi wal ilahiyya. Ai Allah maɗaukaki yana mai nuni ai game da mi ladalalatul wadiha, akwai bayani, akwai nuni wanda yake karara akan cewa annallaha ta'ala mutafarridun bil khalq, Allah ta'ala shi kadai ne ya kadaita da halitta, wallahi ba wanda yake tarayya da Allah. Ku diba jama'a, ya kai batawa da girman sa ya kai a cikin ɗariƙun sufaye, har mutum na iya kallon wani ya ce shi ya halicce shi. Har wani ya iya kallon wani saboda guluwi da wuce iyaka cewa wai shehuwa ne yana halitta irin yadda Allah yake halitta. Wani irin kafirci ne wannan? To dan Allah in wannan bai zama to kafirci ba ne, menene kafirci? Ba za ka zo mu da hujja ba na cewa a ai wannan shari'a ce ta agbiya'u, wannan kuma shari'a ce ilimin ladunni ne. Wa ya aike ka aiki da ilimin ladunni? Ai zahirin shari'a Allah maɗaukaki ya umarce mu yi aiki da ita. Alqur'ani aka aiko a karanta mana. Allah subhanahu wataala da aka yake bayanin mun sabkan maka wannan littafi litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, kai musu bayanin abin da aka sabko musu. Ita ce shari'ar da za mu bi. Amma a ce akwai wata shari'a ta ɓoye, kai wata magana ta kafirci waya a zahiri amma a baɗini, ka saka wani bawan Allah wannan Allah ka shiryar da shi, ya zo ya dinga wai tawili na wani shehin sai da ya wata kwaɓa ya yi kafirci ƙarara, wai sai ya zo yana ma abin kwaskwari ma kwaskwari man mizafi. A in a zahiri ne bai dace ba, to a baɗini ba wa ce kai haka nan? Mu baɗini aka aiko mu aiki da shi. Wane ne manzanmu na baɗini? Wa Allah ya aiko da shari'ar baɗini?
Babu shi.
Babu. Da aka zace a su ne suke karɓowa daga Allah.
Ka inna lillahi.
Ina fa'ida to aiko manzan Allah?
Ka.
Allah Maɗaukaki ya gayi cewa shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mun aiko shi ne zuwa ga mutane baki ɗaya. Ko? To ya za a kai ka hidda kanka ka ce mu ba mu cikin wannan shari'a ta manzan Allah, kuna cikin shari'ar wa? Sai mutum ya yi katobara, ya yi kafirci, kuma shi kenan kan kawai shi kenan. Ya kamata ya ka fahimci cewa 'yan bid'a wallahi tallahi ba su da ƙamna Allah. Duk wani abu da suke ƙarya ce. Ai kaga Allah shi ke tona asiri. Dama ana tahiya, ana tahiya, ana tahiya, sai Allah ya bankaɗo wani asiri sai ya tono. Ko ba haka ba? Ku diba abin da ya faru kwanan nan ana makwabtanmu Nijeriya. Mas'alan nan da aka zo aka yi ta kururuta ta. Wani in ka zo ka ji yana bayanin, kai ka ce a'a, shin maganar ba haka take ba?
Kuma mutum sai ya zo ya yi wani dungu, ya yi munafici da makirci, ya ƙi gayin wai shin menene Malam Lawa yake cewa suke cewa ya zagi annabi.
Kuma shi kariya ya ga
Mi yayi? Menene ya ci?
Kariya.
Ai sai a yi do magana.
Su suka yi
Amma ga ƙarara.
Shi kariya ya yi.
Sai ga wani, kasan shi Allah haka yake. Daga cikin kuma shehi ne da suke ji, sai hito yana zagin annabi zagi na ƙarara.
Ƙwarai ku.
Mi suka ce?
Ba su koyi ba.
Wai sai suka hito suna ƙoƙarin ma magana tawili, suna ƙoƙarin yi ma magana ta ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani rantsuwa ma ya dinga ya ce wallahi shehin bai ce haka nan ba. Ba sai ka ambaci sunan shi ba. Gashi kuma ya gai, ko ba haka ba? Ya gai gashi ga abin
Yanzu ma daga cikin
da kuma wani da haba jama'a.
Wani ce an
To idan Allah, menene adalci cikin wannan? Amma saboda ƙin gaskiya, ga gaskiya ta bayyana ƙarara, amma wallahi sun ƙita. Ko kawai saboda ƙin Allah, saboda ƙin gaskiya. Allah ka shirye da mu.
Amin.
Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, domin Allah na iya nuna ma mutum gaskiya wallahi ya ƙi binta.
Ƙwarai ku.
Kawai ya kaɗa kai, ya yi irin na bijirarren jaki, kana bugun shi, kana buga mai kulkin, kawai ya kau da kai, ya ƙi sauraron ka, ya ƙi jin bugun. Jama'a, idan mutum zai yi adalci da bin abin nan, to kai ka san babu maganar zargin wannan bawan Allah a cikin waɗannan abubuwa. Amma ku da kuke yi kuna ma Allah karan tsaye, kuma ku ce ku masu abin gaɗin gaskiya ne, ku kaza kaza, ku haba jama'a. Ai ko duniyar jahilai sun san wannan ba gaskiya ba. Wai sai ga su saboda ƙin Allah da ƙin gaskiya, ku da kuke ma Allah abokanan tarayya cikin shehunanku, kuke ma shi wa manzo Allah ba ma magana shi ake ba. Ga ayoyin ƙarara kuna cewa shehuwa na yana halitta, shehuwa na yayi kaza.
Yanzu dai cewa suka yi.
Ya jama'a, yanzu waɗanga maganganun su ba kafirci ba ne?
Kafirci ne.
Shin mu 'yan izala mun taɓa zanga-zanga a kansu? Sai dai mu zo a majalisinmu na karatu mu gai don a gane, amma mun taɓa muku zanga-zanga cewa kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza? Sai dai in kun taɓo ne to sai a taɓa, amma in ba haka ba, ta ƙaƙa ku da kuke da wannan ku zo kawai ku azama bawan Allah karan tsana, saboda ya zame maku dodo. Allah ka shirye da mu. To amma idan zaka karanta littattafan sufayi malam, zaka ga wannan magana kaɗai ta Allah da bauta, abinda waɗannan ayoyin suke nunawa, wallahi su sun yi baran-baran da su.
To malam,
Sai dai a karanta, amma a can asirce ga abubuwan da kaza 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 kaza.
yanzu daga cikin tonon asirinsu.
Allah ya shirya mu.
Amin, amin.
Ita gaskiya gaskiya ce, kuma abin da ke ga mu'mini gaskiya ko ga wata ta wuka karɓa, ko da bata maka daidai a zuciyarka ba, ko da kai in dai gaskiya ce to ka karɓa ka ƙyale. Amma lokacin da ka hito kana ƙoƙarin gitta ma abin, wannan ke cewa baka yarda ba, ko ba haka ba? Allah subhanahu ta'ala ka ƙara tabbatar da mu a bisa tafarki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Kuma wannan bawa naka ya Allah ka bashi kariya, Allah ka tsare shi daga sharrin masharranta, ka tsare shi daga sharrin masu makirci, domin duk wata kutun gwila da ka sani ba abin da ba su shirya ba.
Amin. Amin.
Allah subhanahu ta'ala ne da kariyar shi ya tsare wannan bawan Allah ɗin, tunda tun daga zamansu dama suna da shirye-shirye, to sai Allah subhanahu ta'ala ya zo ya bayyana su, ko?
Gaskiya ne.
Eh, to wai sai bayan an tashi ne kowa ya je tare da muridan shi sun sashi gaba, sai ta magana ta banza. Kai da gahili kuma ga abin da aka ɗauke ka. Amma saboda ƙin Allah ka koma daga baya ne kake nuna ma mutane ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza.
Allah ka shirye da mu.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala a nan sai ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallam da mu'minai da su karanta littafin Allah, da tsayawa kuma su karance shi, su fahimce shi, da kuma isar da shi ga mutane. Shine Allah ce in menene utlu ma uhiya ilaika, ka karanta abin da aka maka wahayi min alkitabi na alqur'ani, ka karanta shi, ka tsaya ka fahimce shi, sannan kuma ka isar da shi ga sauran jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala ce sannan waqimis salata, ka tsaye da sallah. Inna salata, lalle ita sallah, tanha, tana hani anil fashai, daga aikin alfasha, wal munkari, da kuma abinki. La shakka duk mutumin da ya kiyaye sallah irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita, da ikon Allah za ta hana shi aikata alfasha. Wala zikrullahi akbar, ay ya'ani anna salata, nan abin da ake nihi inji Imam Ibn Kasir, lalle ita sallah tashmilu ala shay'aini, tana kumsa abubuwa guda biyu, ala tarkil fawahishi, barin alfasha, wal munkarati, da kuma abubuwan ki. Ai inna muwazabataha, lizimta sallah, ka lizimce ta kana yin ta, ai tahmilu ala tarki zalika, tana ɗaukaka akan barin waɗannan ayyukan alfasha ɗin. In dai ka lizimci sallah, ka tsare waɗannan sallolin guda biyar, ka lizimce su, kana yin su kan lokaci da yanda manzan Allah ya koya, to insha Allah za ta hana ka aikata alfasha. In kaga kana sallah kuma kana aikata alfasha, to ka binciki sallarka. Shine abinda malamai suka ce. Abul Aliya ya ce faɗin Allah da ya ce inna salata tanha anil fashai wal munkar, ai inna salata fiha thalasu khisalin, ita sallah cikinta akwai waɗansu ɗabi'u guda uku. Fa kullu salatin la yakunu fiha shay'un min hadhihi khilal falaysat bi salah. Yace ita sallah akwai waɗansu ɗabi'u guda uku a cikinta, duk sallar da babu wani abu daga cikin waɗannan falaysat bi salatin, ba sallah bace. To ni ne waɗannan abubuwa? Al-ikhlas, ikhlas yi dan Allah, al-ikhlas ra's al-amr, wal khashiya, da kuma khashiya, tsoron Allah tare da kaskantar da kai, wa zikrullahi, kuma da ambatan Allah. Ko kun gane? Waɗannan duk sallar da babu waɗannan guda uku ciki to ba sallah bace. Wani gyara babu ita sai dai ai wata. Ai akwai wanda ake ma gyara ba irin waɗanga ba. Su waɗannan in dai kai sallah babu to babu sallah. Ana fahimta? Na farko mala ya ce fal ikhlasu, shi dan Allah, ya amuru bil ma'rufi, yana umurta mutum da aikata aiki mai kyau. Wal khashyatu, ita kau khashiya, tanhahu anil munkari, za ta hana aikata mutum ya aikata munkari. Ko ba shi yasa tsoron Allah shine al'amari, shine ra'asul amr. Duk lokacin da kake da tsoron Allah, ina kai ina ka aikata alfasha, ina kai ka aikata wani banna babu. To da haka sallah sai ta kumshi waɗannan abubuwan guda uku. Sannan ai menene wal khashyatu tanhahu anil munkari, tsoron Allah zai hana shi daga munkari. Wa zikrullahi alqur'anu, shi kuma alqur'ani ya amuruhu, yana umurtarsa, wa yanhahu, yana hane shi. To sallah ta game waɗannan abubuwan guda uku. Ko akwai ikhlasi a ciki, akwai kashiya, sannan kuma ga qur'ani kana karantawa. Labudda kana karanta alqur'ani, kana halarto da ma'anar da kake karantawa, to zai cusa ma tsoron Allah, zai sa ka ji tsoron Allah, zai sa ka gane Allah. In dai ka san abin da kake faɗa. Shi yasa ba a so ba, bai dacewa ga mutum musulmi kana karatun Qur'ani baka san ma'ana abin da kake karantawa. Akwai ma'ana ta kusa ko ita ka sani, sannan akwai ma'ana mai zurfi wadda ita za ta sa a karanta wata aya ta Alƙur'ani kai sai kaga koge zau, kaga menene abun kuka, amma bayin Allah sai ka ji mutum ya hoshe da kuka da dalilin wannan ayoyin da yake karanta na Alƙur'ani, kai kuma sai kaga ba ga abun kuka ba, yomi aka yi haka ne ko ba haka ba?
Wannan shine masaniya wadda take mai zurfi. An karanta alhamdulillahi rabbil alamin, kai sai ka ga me aka yi ko? To lokacin da kake halarto ma'anarta, to wannan yana ƙara ma kuma khushu'i cikin sallah. Wannan zai sa kuma ka ji tsoron Allah, domin alƙur'ani yana ƙumshe da al'amru wan nahyi, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. To dukkan lokacin da kake karanta shi kenan wannan zai dinga zoma, sai zamanto sallaka ta hana ka daga aikata alfasha, ta hana ka daga aikata munkari. Wa qala Ibn Aun al-Ansari, Ibn Aun al-Ansari ya ce, idza kunta fi salatin, lokacin da ka kasance duk yayin da kake cikin sallah, fa anta fi ma'rufin, to kana cikin ma'ruf. Wal ma'ruf wa qad hajastuka anil fahsha'i wal munkar, shi kuma ma'rufin nan yana hana ka aikata alfasha da munkari. Wallazi anta fihi min zikrillahi akbar, wanda ci cikin sallan nan ambatan Allah shi yahi girma a ciki. Wasu malamai suka ce wala zikrullahi akbar, ai ambatan Allah a cikin sallah shi yafi girma sama ga kayi shi wajen sallah. Qala adadun min ahli ilmi, da yawa daga cikin ma'abuta ilimi suka ce game da faɗin Allah ta'ala da ya ce wala zikirullahi akbaru, ƙalu suka ce wala zikirullahi li ibadihi, ai ambatan Allah ga bayinsa, idza zakaruhu, lokacin da suka ambace shi, akbaruhu min zikrihim iyyahu, ai yafi girma daga ambatansa haka kawai. Hadisi ya zo daga Abdullah bin Rabi'a ƙala ya ce ƙala li Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce mani, hal tadari ma qauluhu ta'ala, shin ka san menene fadar Allah maɗaukaki da ya ce wala zikrullahi akbar? Qala qultu na'am, sai na ce masa i. Qala sai ce fa ma huwa, to menene menene? Qultu, sai na ce at-tasbihu wat-tahmidu wat-takbiru fi salati wa qira'atul qur'an wa nahwu zalika. Sai na ce masa ai shine yin tasbihi da tahmidi da takbiri a cikin sallah wa qira'atul qur'an da kuma karatun alqur'ani wa nahwu zalika da abin da ya kama da wannan. Qala sai ce laqad qulta qawlan ajaban, haƙiƙa ka gayi magana wadda take mai ban al'ajabi, ma'ana mai birgewa. Wa ma huwa kadhalika, sai dai ba haka ba ne abin yake, amma wannan fahimtar taka ita ma mai kyau ce. Walakinahu inna ma yaqulu zikirullahi iyyakum, ai ambatan Allah gare ku inda ma amara bihi, a lokacin inda ya umarce ku, aunaha anu ko ya hana ku, idza zakartumuhu, idan kuka ambata Allah kuka tuna Allah, akbaru min zikirkum iyyahu, yafi ambatan ku haka nan ba a wurin al'amru wan nahyi ba. Wannan shine abin da malamai suka ƙara bayani game da wannan wala zikirullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah ya san abin da muke aikatawa. Sai Allah ta'ala ya ce
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku yi jayayya da Ahlul kitabi, su ne al-yahudu wan nasara, illa billati hiya ahsanu, sai dai da jayayya wadda take kyakkyawa. Illa allazina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci a cikinsu, wa ƙulu ku ce amanna billazi unzila alaina, mu musulmi mun yi imani da abin da aka sabkar gare mu, wa ma unzila ilaikum, da abin da aka sabkar zuwa gare ku, abin da aka sabkar ma annabawa na attaura, Annabi Musa, da Linjila, annabi Isa ko? Wa ilahuna, ai abin bautanmu, wa ilahukum, da abin bautanku, wahidun, ɗaya ne, shine Allah Tabaraka wa ta'ala, wa nahnu lahu muslimun, Kuma mu masu miƙa wuya ne ga Allah. Imamu Qatada ya ce da waninsa hazil aya mansukha, ya ce wannan aya an shahita bi ayati sayf, an shahita da ayat takobi. Walam yabqa ma'ahum mujadalatu, dan haka babu wani maganar jayayya tsakaninku da su. Wa inna ma huwa al-islamu aw al-jizyatu aw as-sayf, abin da ke da kwai kawai in ma musulunci ko kuma su ba da jizya ko kuma takobi. Wa qala akharuna, wasu daga cikin malaman suka ce bal hiya baqiyatun muhkama, wannan aya tana nan wanzazzata, muhkama ce, tana nan tana hukunci liman arada al-istibsara minhu, game da wanda ke neman lurantarwa daga cikin su fiddini, cikin addini, shi za a ma waccan mu'amala. Ko kun gane? Fayujadilu billati hiya asanu, sai ayi jayayya da shi da jayayya mai kyau, liyakuna an ja'a fihi, dan ya zamanto ya fahimta ya gane addini, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, ai kai kira zuwa ga Ubangijinka da hikima, wal mau'izatil hasana, da kyakkyawan wa'azi. Wa qala ta'ala li Musa wa Haruna, haka Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa da Haruna hina ba'athahuma ila fir'auna, lokacin da ya aike su zuwa ga fir'auna, sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan, ai ku faɗi magana ta sassa mai sauƙi, ai wadda take mai taushi.
Mhm. Mhm.
Ku ga yi magana ta sassa kenan, kada ku yi magana wadda take
Gatse gatse.
mai
Mai kaushi.
mai kausasawa. Wurin wane ne za a?
Fir'auna.
Wurin fir'auna. Wane ne fir'auna?
Maƙiyin Allah ne.
Da'awa yayi ta shi Allah ne, amma shi ne na Allah ta'ala ya ce idan kun je wurinsa ku faɗi magana ta menene ta sausa.
Mhm. Tattausa.
Na'am, kada ku gaya masa magana mai kaushi, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha, tana yiwa ya wa'astu ya ji tsoron Allah. An fahimta? Kaga wannan wajen waza'a, wajen fir'auna. A farko duk lokacin da zaka je ma mutane da da'awa, to ka san da ya ne zaka je musu. Ana fahimta? Akwai lokacin kausasawa, ko ba gane ba? Akwai lokacin da kuma za a tausasa. Ai in ka bi dukkan da'awa ta manzannin Allah haka take. Da farko mi suke? Ya qaumi budullaha malakum min ilahin gairu, kaza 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 kaza. Amma in tayi zahi to sai a kausasa kuma. Akwai lokacin da take ake kausasawa. A wani lokaci an karanta ma mutum dalilai, an karanta mai hujjoji, an yi kaza, ya kiyaye bijire, to nan mi za ka mashi? Mi za ka mashi? Sai a kausasa mashi. Ana fahimta? Amma farkon da'awarka zuwa wurin mutane za ka bi su da lalama, ka fahimtar da su su gane. Ana fahimta? Kenan akwai lokacin kausasawa, akwai lokacin da ba kausasawa ba. Ai kaga shi kanshi Annabi Musa da annabi Harun da farko da suka zo ga abin da Allah ya ce musu, ya suka yi ma Annabi Musa da suka zo da haka suka bi shi ko? Amma a ƙarshe Annabi Musa ya kangare, Annabi Haruna afwan, Fir'auna ya kangare, ya ƙi Allah, ya ƙi fahimtar gaskiya, ya gaingayi maganganu. To shikenan Fir'auna ƙyale shi Annabi Musa yi, sai kausasa mai shi ma ya maida masa martani. Ana fahimta? Amma in ka zo ma mutum da da'awa da lalama da ya fahimta, alhamdulillah. To amma lokacin da ya ƙi fahimta, ya ma nuna kai shi wa zai yi gwagwarmaya, zai yi ma faɗa da kai, to ba ƙyalewa ba za ka yi. Za ka kausasa, a kawo maganganu masu kaushi, amma farkon al'amari za ka zo mishi ne ta hanyar lurantawa da lalama da wane ne. Haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu. To sai Allah ta'ala ce illal ladzina zalamu, sai waɗanda suka yi zalunci a cikinsu. Su suwa? Su cikin Yahudu Nasara. Ai suka ƙi taurin kai akan gaskiya, suka ƙin bin Allah, suka ƙi yarda. To shine ai ahina izin yantaqilu min aljidali ilal jilad. Kenan daga nan to sai a cirata Waɗanda suka yi taurin kai, suka ƙin imani daga maganar mujadala, tattaunawa da jan hankali, to sai a cira ta zuwa ga yaƙi. Wa yuqatiluna bima yanfa'uhum wa yadra'uhum, kenan a yaƙe su da abin da zai amfani, zai tsoratar da su, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati, haƙiƙa mun sabkar, mun aiko manzanninmu bil bayyinati da hujjoji, wa anzalna ma'ahumul kitaba, sannan kuma muka saukar musu da littafi, wal mizan da shari'a, liyaquman nasa bil qisti, dan su tsayu su tsayar da mutane da yin adalci. Wa anzalnal hadida, kuma sannan sai muka saukan musu ƙarhi. Ma ma'ana hadidi nan? Ai ana nihin yaƙi, domin na an ambaci hadid sai Allah ce fihi ba'asun shadidun, cikinsa akwai ƙarfi mai tsanani. Ai da ƙarhi ake sana'anta mi? Ake sana'anta kayan yaƙi kenan.
Na'am.
Har zuwa faɗin Allah inna Allah qawiyyun aziz. To ina ga nan za mu tsayawa, idan Allah Maɗaukaki ya kai mu sati mai zuwa sai mu ida wannan wa qulu amanna billazi unzila ilaina a cikin bayanin shi Imam Ibn Kasir, da lokaci ya riga yayi. Abinda muka karanta na daidai Allah ka ba mu lada akan shi, inda muka yi kurakurai Allah ka gafarta mana, kunna mu dan gaban gyara. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma man ahaytahu minna fa al islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffa al iman bi rahmatika arhamar rahimin.
Wasu bayanai ne.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya buƙatunmu na alkhairi da buƙatun ƴan uwa da suke bara addu'o'i. Muna roƙon kai Allah subhanahu wata'ala, akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa waɗanda ake ayyukan da'awa da su, Allah subhanahu wata'ala jarrabe shi da wata jarabawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, Allah subhanahu wata'ala ya kawo masa mafita. Allah dukkan ƴan uwa musulmi da suke cikin yanayi na kunci, Allah maɗaukaki ya kawo mahita ga baki ɗaya. Muna roƙon kai Allah subhanahu wata'ala, marasa lahiya nan mu na musulmi Allah ka ba su lahiya, waɗanda kuma suka rigayi mu Allah ta'ala ka ji kansu da rahama. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wa ta'ala ka biya dukkan buƙatunmu na alkhairi. Ya Allah muna roƙonka da iyawarka da jin kanka da rahamarka, ya Allah subhanahu wa ta'ala wannan gari namu na mara da Allah ka albarkace shi. Allah subhanahu wa ta'ala ka maido da hada-hada ta kasuwanci da arziki mai yawa mai albarka. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ƴan uwa da suke bara addu'a game da rashin jari ko abin da ya kama da wannan ko lalacewar kasuwa, Allah ta'ala ka san bukatunmu gabaki ɗaya. Allah kai mai iko ne akan ka biya su. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala dodan da ka jarrabe su da kare arziki Allah ka ɗora su, Allah ka ɗora arzikin su. Allah kai mai iko ne akan wannan. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala duk masu nihin wannan gari namu da sharri da makirci, Allah ta'ala masu shirwa ka shiryar da su, waɗanda ba su shirwa Allah subhanahu wataala ka mana maganin su. Ya Allah subhanahu wataala wannan ƙasa ta mu ta Nijar Allah ka albarkace ta, Allah ka albarkaci wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Allah ka tsare mu daga sharrin masu sharri da makircin masu makirci. Ya Allah duk mai nihin ƙasar mu ta Nijar da sharri da makirci, Allah ta'ala ka maida mai sharrin sa da makircin sa a kansa. Muna roƙonka ya Allah ka sabka mana da arziki mai yawa mai albarka. Allah ka sabka mana da arziki mai yawa mai albarka. Muna roƙonka ya Allah jagororin mu na ƙasa Allah ta'ala ka arzuta su da aikata daidai. Allah subhanahu wataala ka daidaitar da su akan aikata daidai. Ya Allah duk abin da zai zamanto amfani ga ƙasa ga 'yan ƙasa Allah ka lurantar da su shi. Ya Allah duk abin da zai zamanto cutarwa ga ƙasa ga 'yan ƙasa Allah ta'ala ka lurantar da su, Allah ka sa su nisance shi. Muna roƙonka ya Allah subhanahu wataala ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahaytana, waj'alhu warisa minna, waj'al sa'arana ala man zalamana, وانصرنا على من آدانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا, وكف أيدي الظالمين عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم ورحمة الله.